Ta breaking news. Wato majalisar dokoki na Amurka, majalisar wakilai, ta haramta ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yin wani yaƙi ko kai hari Iran. An rattafa hannu a majalisa wanda mutum 200, 'yan majalisa 215 suka goyi bayan yanke ko daƙile kai hari Iran, wanda mutum 208 suke goyon baya. Wannan breaking news ne mai ƙarfi. Mutum 215 'yan majalisa suka haramta ma Trump kai hari ƙasar Iran a madadin mutum 208 da suke goyon bayan a kai hari. Yanzu majalisa ta haramta. Kuma ina ganin wannan kamar taimakon shugaba Trump na Amurka aka yi. Saboda mene? Saboda shi ma ya gaji da yaƙin. Ta a jiya Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yake cewa ana jira a ga abin da shi shugaba Trump zai yi a kan ci gaba da kai ma Iran hari, saboda shi burin shi kenan a ta yaƙi ya ci gaba da zama akan mulki. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai araha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Me za ku ce akan wannan sabon doka da aka kawo akan majalisar dokoki na Amurka? Mu haɗa comment section.
So fa a labarin da ɗumi sa, wani sabon rikicin ya ƙara kunno kai, inda ake zargin ƙasar Iran ta ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare a kan rundunonin tsaron sojin ƙasar Amurka na ruwa da kuma dakarun sojin ƙasar Amurka na sama. Sannan an zargi ƙasar Iran da kai waɗansu jerin hare-hare a cikin ƙasar Bahrain da kuma ƙasar Kuwait. Amma me zafi haka? Tun da fari da ƙasar Iran ta zargi ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Bahrain da tallafa waɗansu ayyukan soji na ƙasar Amurka a yankin, inda tuntuni ƙasar Iran ta bayyana cewa duk ƙasar da aka amfani da sansanoninta ko kuma cikin ƙasarta aka yi hari akan ƙasar Iran, to wannan ƙasa tana da wani sashi na sakamakon matakan da ƙasar Iran za ta mai da martani a kansu a cikin ƙasarta, kasancewa wannan ƙasa tana tallafawa ƙasashen da suka kasance abokanan hamayyata ne wurin ɗaukar matakan hare-hare a kanta. A cikin wasu rahotannin gaggawa da ke fitowa a halin yanzu, kafar dillancin labaran ta Reuters ta bayyana cewa da dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun kaddamar da waɗansu jerin hare-hare akan sansanonin rundunar sojin ƙasar Amurka na ruwa a yankin Gabas Tsakiya. Waɗansu rahotannin yankin sun rawaito cewa dakarun kare juyin juya halin IRGC na ƙasar Iran sun kaddamar da waɗansu jerin hare-hare akan rundunar sojin ƙasar Amurka na Fifth Fleet da ke yankin iyakokin ƙasar Bahrain da kuma wani yanki daga cikin dakarun sojin ƙasar Amurka da ke wannan yanki na Gabas Tsakiya a wannan rana. Yayin wannan tashin hankali kuma, wasu rahotannin sun ƙara cewa Iran ɗin da ya hallau ta ƙara kai hari akan rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka, ma'ana dakarun sojin ƙasar Amurka na sama. Sai dai har zuwa lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a fidda adadin girman ɓarnar da aka samu sakamakon waɗannan jerin abubuwan tashin hankali wanda ƙasar Iran ta kaddamar daga ɓangaren ƙasar Amurka ba. Wannan al'amari da yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda dukkanin ɓangarorin ke zargin juna da karya ƙudurin tsagaita wuta wanda aka cimma na tsawon lokaci tsakanin ƙasashen. A cikin wata sanarwa wadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta fitar, ta bayyana cewa a halin yanzu Bahrain da kuma ƙasar Kuwait suna da alhaki da kuma hannu dumu-dumu akan ɗaukan alhakin kai waɗansu hare-hare wanda ƙasar Amurka ta kai a cikin gidan ƙasar Iran ta hanyar amfani da filaye ko kuma sansanonin sojin da yake cikin waɗannan ƙasashe wurin ɗaukan waɗannan matakai akan ƙasar Iran. A ɓangaren ta, ƙasar Iran ta yi ikirarin cewa an yi amfani da waɗansu sansanoni na soji da kuma waɗansu filaye a cikin waɗannan ƙasashe da aka lissafo tun a baya wurin ɗaukan matakin soja akan ƙasarta. Sai dai jim kaɗan bayan faruwar wannan al'amarin tashin hankali, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Said Abbas Araghchi ya bayyana cewa ya samu tattaunawa tsakaninsa da ƙasashe guda shida sakamakon wani babban tashin hankali da ya ƙara kunno kai tsakanin Iran da waɗansu ƙasashe da ke wannan nahiyar, ciki kuwa har da Amurka. A cewar sanarwar wadda ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran ta fitar, ta bayyana cewa Araghchi ya samu tattaunawa da ƙasashe guda shida, ciki kuwa har da Faransa, Saudi Arabia, ƙasar Qatar, Turkiya, Masar da kuma ƙasar Pakistan sakamakon wannan sabon tashin hankali da ya ƙara kunno kai. Rahoton ya bayyana cewa wannan tattaunawa ta fi mai da hankali ne kan harkokin tsaro da kuma yadda za a ci gaba da samun zaman lafiya da kuma lafawar rikici a wannan yanki baki ɗaya. Haka kuma an bayyana cewa tattaunawa da Pakistan ta haɗa da babban kwamandar da dakarun sojin na ƙasar, ma'ana Asim Munir. Sai dai babban abin tambayar a nan shine, kana ganin tattaunawa akwai yiwuwar za ta haifar ko kuma za ta rage tashin hankalin da yake gudana a wannan yanki, ko kuwa dai abin zai lafa ne kawai? Ka bayyana ra'ayinka.
Kun ga dalilin da ya sa Iran ba za su yi kuskuren miƙa ma Amerika uranium ɗinsu da sunan sun amince da yarjejeniyar zaman lafiya ba. Kun ga wannan dalilin shine kawai dalili. A 2002 Amerika suka zauna da Gaddafi a yarjejeniyar zaman lafiya, ya miƙa masa uranium ɗinsu, sinadarin nukiliyan shi da yake haɗawa. A 2011 suka shiga suka yaƙe shi. Kuna ganin irin kisan gillan da suka yi ma shugaba Gaddafi. Kuna ganin irin kisan, mummunan kisan da suka yi ma shugaba Gaddafi. Iran sun ɗauki lesson daga ƙasashe da dama wa'inda Amerika suka yi ma wannan burburin ɗin yarjejeniyar zaman lafiyan. Daga ƙarshe in yanzu Iran suka ce sun amince da yarjejeniyar zaman lafiya, sannan suka miƙa masa sinadarin uranium ɗinsu, to kaddara shekara 7 ma nan gaba ta yi yawa, Amerika su shigo da shirin yaƙi, su yaƙi Iran bil haƙƙi da gaskiya. Ai yanzu tsoro suke Iran ma sai mallaki nukiliya. Ku duba Koriya ta Arewa, ba irin barazana da Amurka ba su yi masa akan su kawo uranium ɗinsu, su kawo sinadarin haɗa makamashin nukiliyan su ba. Koriya ta Arewa suka ce sai dai su shigo fagen daga a zo a gwabza. In sun ansa sun tafi da shi, sun ansa sun tafi da shi. Saɓanin haka kuma wallahi ba za su ɗaukata ba. Yau nukiliya guda nawa su wannan Koriya ta Arewa suka mallaka? Kim Jong Un nukiliya guda nawa ya mallaka? Ai ya san cewa da zaran sun karɓe wannan sinadarin haɗa makamin nukiliya ɗin, to ƙarfin shi kuma ya kau. Amerika za su shigo ƙasan ne su yadda sa ga dama da shi, su kacaccala ƙasan, su sace masu dukiyan ƙasa, sannan su kafa masu gwamnatin da suka ga dama, su dinga ba su umarni daga nan suna ɗauka ko sun ki ko sun so. Shi sa suka haɗa kansu suka killace ƙasan, suka ce sai dai su shigo a yaƙi. Har yau Amerika kun ga sun yaƙi Koriya ta Arewa ne? Har yau Amerika wallahi ba su iya yaƙan Koriya ta Arewa ba, su yaƙe su ba. Duk kuma ƙasan da take da nukiliya, ku lura, wallahi Amerika ba ta kuskuren ta ce za ta kai mata hari ko yaya ne, saboda ta sani ai tana ta mallaki abin da take tsoro. Wannan shine dalilin da yasa Iran ko me za a faru ba su miƙa ma Amerika uranium ɗinsu da sunan cewa sun amince da yarjejeniyar zaman lafiya ba. Duk yarjejeniyar zaman lafiyan da za a yi, sai dai ya kasance uranium ɗinmu na tare da mu. Wannan kawai shine magana ta gaskiya.
Da alamu dai an jiga wa Isra'ila aiki. Dan majalisar dokokin Amurka ta buƙaci Donald Trump da ya janye sojojin Amurka daga yaƙin Iran gaba ɗaya. Rankata kaf a kawo ƙarshen yaƙin. Kai zama. To yanzu idan Amurka ta janye daga wannan yaƙin, yanzu ita ce ta yi nasara ko kuma Iran ce ta yi nasara? Kun sani mun gaya muku tun kafin yanzu, Amurka ba za ta bari a ci gaba da wannan yaƙin ba, don ba ta da ƙarfin da za ta ci gaba da wannan yaƙin. Idan ku ta bari aka ci gaba da wannan yaƙin, to magana ce ta za ta ci gaba da kunyata a idon duniya, kamar yadda tun farkon yaƙin take jin kunya, take faɗuwa, take gajiyawa, ta take ƙara fitowa ƙarara. An wuce Amurka a technology, an wuce Amurka a ƙarfin soji, an wuce Amurka a abubuwa daban-daban. Jama'a, akwai wasu abubuwa da makari irin makarin iya da tsage cewa ko Iron Dome mai kare hari idan an kawo. Gaba ɗaya Amurka guda takwas ta mallaka a doron duniya, guda takwas. To a wannan guda takwas ɗin fa, a wannan yaƙin fa Iran ta lalata uku, saura guda biyar. To ta yaya kuke ganin cewar za a ci gaba da wannan yaƙin Amurka ta iya ɗorewa? Ai Amurka gaba ɗaya in ta bari aka ci gaba da wannan yaƙin, magana ce ta rushewa, bayan asarar miliyoyin biliyoyin daloli da ta yi. To don haka Amurka dai za ta janye daga yaƙin nan, kuma za ta bar Isra'ila da Netanyahu a cikin zalalu, don da an bar Isra'ila, iya 'yan Hamas kawai sai sun gama da Isra'ila idan babu taimakon Amurka, balle uwa uba ƙasar Iran. Muna addu'a Ubangiji Allah ka ƙara ba ƙasar Iran rinjaye wata dukkan wata ƙasar musulmi. Allah ka ci gaba da rusa ƙasar Amurka da su da shauran ƙasashe irin su Isra'ila, 'yan ta'adda wanda suke mara mata baya. Wannan shine, Allah ya samu dace. Jama'a, kun san me ya faru? Jama'a, ku zo ku sha labari. Jama'a, ƙasar Amurka kun san tana amfani da manya-manyan makamai masu tsada wajen kare hare-haren Iran, da tun da aka fara yaƙin nan abin da ya janyo Amurka gagarumar asara da gagarumar faɗuwa a yaƙin nan shine ba su ma da ƙananan makaman da za su iya kakkaɓe makaman Iran masu ƙarancin kuɗi kuma ƙanana ne. Jama'a, abin da ya faru a Beirut, a ba Beirut ba kai, Kuwait, a filin jirgin sama na Kuwait, kun san barikin sojojin su wannan Amurkan a filin jirgi aka ware musu wani ɓangare. Da aka ware musu wani ɓangare, aka ce nan ne za ku na wannan saboda tashin jiragen su. Jama'a, ƙasar Iran ta wulla missile ko jirgi mara matuki zai kai hari sansanin sojin Amurka da yake wannan guri. Ita kuma Amurka ta tashi katafaren makaminta Saboda ya kakkaɓe wannan. To ka kun san makamin yana wul wul, yana gugullewa. To garin wannan gugullewar kawai makamin nan ya je ya faɗa wajen da ɓangaren da su Kuwait ɗin suka ɗauka suka ba, ba ɓangaren da Kuwait ɗin suka ɗauka suka ba su ba. Kun ga kamar ka je ka janyo masifa ne ka kawo cikin gidanka. Shi yasa Iran take jan kunnen ƙasashen Larabawa da su duk wani sansanin sojin Amurka da yake wannan yankin, ya kamata su gane cewar ba zai iya ba su kariya ba. Hasali ma kan shi sansanin ba zai iya kare kansa ma, balantana ya kare ƙasar ka. To gashi nan zaman sa a wannan gurin ya janyo wa ƙasar wannan ƙasar Kuwait ɗin katafariyar asara. Wannan yanzu haka asiri ya tonu ne ta hanyar tauraron ɗan adam. An gano cewar ba Iran ce ta kai hari wannan gurin ba, ita inda ta kai harin sansanin sojin Amurka ne. Ita kuma Amurka garin ƙoƙarin karewa ta je ta wannan, saboda na'urorin Amurka fa an wuce su. Shine gaskiya, na'urorin da Amurka suke amfani da su da makamansu an riga an wuce su. Technology din Iran ya riga ya wuce nasu. Wannan kawai shine. Allah ya samu dace. Kun san Bahaushe ya ce idan basira ta kare kare, barin cizo yake kama tukui. To Allah ya samu dace.
To jama'a, abubuwa sai daɗa zafi suke yi, abubuwa sai daɗa ɗaukan zafi suke yi. Ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila tana ƙoƙarin ta ɓarke tsakaninsu. Ubangiji Allah ya ƙara rura wutar bala'i tsakaninku, Allah ya ƙara rashin zaman lafiya tsakaninku. Duk da mun san kansu a haɗe yake, duk waɗanda za su yi za ku ga sun dawo sun ƙara haɗewa, tunda makiya Allah ne dama. Magana an yi waya da Donald Trump yau da Netanyahu, inda Donald Trump yake cewa Netanyahu, duk duniya ta tsane ka, ka sani in ba dan ne ba da yanzu kana prison, kowa baya son ka sai ni, sanadiyan yaƙe-yaƙen da kake yi na rashin son zaman lafiya. Yanzu ka ga na yi ma magana akan maganar Lebanon ɗin nan, karin ƙara jin ka tashe ta, a bar maganar nan. Kuma wallahi ba wai dan Allah ne ƙasar Isra'ila ta kwashe ta ja baya da sojojinta ba, kashe sun da ake yi taga kuma yan ƙasar da ake ɗauka sun ce su ba za su tafi ba, sai dai a kashe su a cikin ƙasar su. Donald Trump da ya yi kakkausan martani ga shi Netanyahu, ya faɗa mai ya dakatar da wannan, ya janye, kar ya ƙara ƙoƙarin yunƙurin yin faɗan nan. Yace yana sane da ko zaman sulhun da yake ƙoƙarin ya ga ya kawo zaman sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran, shi Netanyahu shi yake shige da fice domin ya ga cewa wannan zaman sulhun bai samu ba. Yace yana sane da duk abin da yake yi, ya ce dan haka ya dakatar. Kun san su ƙasar Isra'ila abin da yasa ba sa son ƙasar Amurka ta fita cikin faɗan nan, dalili shine ba za su iya faɗa da ƙasar Iran ba, ba za su iya da ƙasar Iran ba, amma idan suka hada da Amurka suna ganin cewa za su iya yin nasara. To abin da ya ba su mamaki ma, sun hada da ƙasar Amurkan amma kuma suka sha wahala. Yanzu shi Trump baya son a ci gaba da faɗan nan, shi kuma Netanyahu baya son ƙasar Amurka da ta fitar da kanan kanta cikin wannan faɗan. Dalilin da yasa yake ƙoƙarin wargaza wannan zaman sulhun da ake so a yi na dindindin. Ga kuma ƙasar Iran ta sako su a gaba da abubuwan da take so a yi, dole sai an yi su idan ana so ta buɗe mashigar Hormuz ga kowa. Kuma barin faɗa muku, mashigar Hormuz a buɗe take. A'a, ga Amurka ne da ƙawayenta da ƙasar Isra'ila, a nan ne kaɗai, su ne kaɗai ta rufe wata ce ba su isa su wuce ba, kuma ba su isan ba, kuma ba sa wucewa. Amma duk wasu ƙasashe da suke tare da China da Russia da ƙasar North Korea da Iran suna wucewa da kayan su cikin kwanciyar hankali, babu tashi hankali, ba wani rigima. Kai jama'a, wallahi Iran duniya ce, Iran duniya ce alaji. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da tona musu asiri a duniya, a ci gaba da durƙusar da su akan kafafuwansu. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Sofa da ɗumi, Amurka ta bayyana cewa an ƙara ƙaddamar da waɗansu jirage marasa matuƙa zuwa iyakokin ƙasar Kuwait. Menene ya bayyana zuwa yanzu? A cikin wasu sabbin rahotanni da ke ɓulla a halin yanzu, rundunar tsakiya ta ƙasar Amurka, CENTCOM, ta bayyana cewa an ƙara ƙaddamar da waɗansu jirage marasa matuƙa daga cikin gidan ƙasar Iran zuwa iyakokin cikin gidan ƙasar Kuwait, lamarin da aka bayyana cewa ya matuƙar jan hankulan duniya akan rikicin da ke gudana a wannan lokaci. A cikin wasu sanarwa wadda dakarun na CENTCOM masu lura da al'amuran yankin Gabas Tsakiya suka fitar, sun bayyana cewa an gano waɗansu jirage marasa matuƙa suna tafiya daga ƙasar Iran zuwa yankunan da sansanonin ƙasar Amurka suke a cikin yankunan ƙasar ta Kuwait. Rahoton ya ƙara da cewa jami'an tsaro a halin yanzu suna ci gaba da nazari da kuma lura da waɗannan al'amura domin ɗaukar matakan da suka dace a yayin gabatowar wannan al'amari. Zuwa lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a fidda rahotannin cewa ko dai an kammala daƙile waɗannan jirage ko kuwa sun aiwatar da wata babbar barna wadda ba a bayyana ta ba har zuwa wannan lokaci. Masu nazari game da al'amuran tsaro a yankin sun bayyana cewa wannan sabon mataki zai ƙara dagula rikicin da yake gudana a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Matuƙar ƙasashen da ke cikin wannan rikici ba su kai zuciya nesa gurin neman hanyoyin da za a warware wannan sabuwar takaddama ba. Babban dai abin tambaya gare ku masu kallo, shin kuna ganin wannan rikici zai tsaya ne ko ku akwai yiwuwar rikicin ya ƙara faɗaɗa nan da waɗansu kwanaki masu zuwa a gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
To jama'a, da ɗumi, da alama addu'o'in mu na nan na ci gaba da karɓuwa. Addu'o'in mu na nan na ci gaba da karɓuwa. Wani la'ananne wanda ake kira da ita Ben Gvir, wato wanda ya fi kowa ciwo 'yan Falastin mutunci, ya je ya sami Netanyahu, ya ce za su zauna, lokaci yayi da ya kamata su bijirewa ƙasar Amurka. Lokaci yayi da su rabu da ƙasar Amurka, lokaci yayi da su nuna wa ƙasar Amurka su fa ba bayan ta ba ne ba. Kai ka ji mutanen nan fa da rashin kunya. Wai duk gatan nan da Amurka take musu, wai ba su gani ba. Duk gatan da Amurka take musu. Allah ya sa ku fita daga cikin Amurka, ku rabu da Amurka, ku ga yadda ƙasar Iran za ta wujijjiga ku. Wallahi mugun gatan ku shine wannan Amurkan ce gatar ku. Gatan ku kenan ai. Kai ka ji mutumin nan da rashin kunya. Mu addu'o'in mu ne suke ci gaba da karbuwa. Ubangiji Allah ya sa wata kaddara ta sa ku rabu da ita, ku ce ba kwa neman taimakon komai daga gare su. Kun san dalilin da ya sa Donald Trump ya ci wa Netanyahu mutunci, ya zazzage shi, ya wulaƙanta shi, ya ce mai mutumin banza, sha-sha-sha, mara hankali, ya ce mai mara gode Allah da sauransu. So wannan abun ya sa ransu ya ɓaci, wai ana ciwo shugaban ƙasar su ko prime minister su mutunci, don haka su za su fito su nuna wa duniya cewa za su rabu da Amurka. Kuma wallahi bari in faɗa muku, duk ranar da Isra'ila suka rabu da ƙasar Amurka, asirinsu sai ya tono. Duk ranar da suka rabu, wujijjigawa, don ba za su iya faɗa da ƙasar Iran ba normally. Duk faɗan da za su yi, ba za su iya da ƙasar Iran ba, shi yasa suke neman taimakon Amurka. Duk duniya kun ba ƙasar da za ta taimake su in ba Amurkan ba. So duk ranar da suka yi kuskuren rabuwa da Amurka, asirinku ya tono. Ubangiji ya Allah ya ƙara tona muku asiri, ya ƙara raba mana, ya ƙara raba kanku, dan mu abin da muke so kenan. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bitikansu. Allah ya samu dace.
Abin da kamar wuyawa gurguwa da auren nesa. Jama'a, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana fatan haɗuwa da Mujtafa Alkamna'i, sabon jagoran Iran na yanzu. Jama'a, Donald Trump yana faɗan wannan kalaman ne a daidai lokacin da ake sa ran akalla mutane miliyoyi za su halarci jana'izar Ayatullahi Alkamna'i, wannan kashe shi shine wanda ya kunna wannan fitinar ta yaƙin ƙasar Iran da Isra'ila da Amurka, wanda har yanzu ake fafatawa, kuma Amurka take kwasar kashin ta hannu. Wannan kwasar kashin hannu da su da Isra'ila suke yi ya janyo abin da bai taɓa faruwa ba ya faru tsakanin Amurka da Isra'ila. Labarin da muke samu shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ragargaje, ya gaggayawa Netanyahu maganganu marasa daɗi. Takaddama ta ɓarke a tsakaninsu, wacce wannan takaddamar har sai da ta kai ta kawo Donald Trump aka turke shi yau 'yan jarida bayanin cewar me ya janyo ya hankalinsa ya gaggaya Netanyahu magana. Inda Trump ya kada baki ya ce suna ta ƙoƙarin yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma Netanyahu alamu ba shi da hankali. Kamar yadda muka faɗa a baya, kun san mun faɗa cewa Netanyahu ba shi da hankali, Donald Trump ɗin ma shi ma ba shi da hankali. Amma yau Donald Trump ne yake tabbatar da duniya cewar Netanyahu ɗan ta'adda ne, Netanyahu ba shi da hankali, yana kai hari Beirut, wanda ƙasar Iran ta ce ba za ta dakata da wannan yaƙin ba muddin ba a saka ƙasar Lebanon, wannan Beirut ɗin take ciki, a cikin yarjejeniyar zaman lafiya ba. Wato abin da zai baku mamaki shine Donald Trump ya ji kunya a duniya, tunda yau ya fito ya faɗi magana da muka daɗe muna faɗa da kuma duk wani mai kare haƙƙin ɗan adam a duniya, cewa Netanyahu ɗan ta'adda ne, Netanyahu nan ya cancanci a rataye ko kuma a kai shi gidan yari. Wanda Trump yake cewa da ba din shi ba, shi ya kun gani, Trump ya tabbatar da shi yake taimakon ɗan ta'adda, Netanyahu kenan, wanda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ayyana Netanyahu a matsayin ɗan ta'adda. Da Bello Turji da Netanyahu da Shekau da Nnamdi Kanu duka 'yan ta'adda ne. Amma yau an waye gari ƙasar Amurka ta je tana ba wannan ɗan ta'addan kariya, kuma ta zo Najeriya wai tana cewa za ta yaƙi da ta'addanci. Kar ku manta ba, ita take ɗaukar nauyin ta'addancin da ake a Gabas ta Tsakiya ta hannun Isra'ila, idan da ƙasar Isra'ila ƙasa ce ta 'yan ta'adda. Kuma kai malam, Allah dai wajen naka ya lalace. Jama'a, in za a gane a gane, amma ƙasar Amurka, wannan siyasar duniyar, komai yana nuna cewar ƙasar Amurka tana sani take aikatawa. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya karya ta, Allah ya kawo ƙarshen ta cikin aminci, Allah ya kawo ƙarshen ta da gaggawa, Allah ya kawo ƙarshen ta cikin sauƙi dan matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Donald Trump na matukar yunwa da kwaɗayin son ganin ya haɗu da Mojtaba Ayatollah Khamenei. Wannan abin ya jawo cece kuce sosai a kafafen sadarwa, inda kuma idan ka lura akan maganan, bari muku magana akan abin da shi ya faɗa. Ya ce shi yana son ganin ya haɗu da shugabanni masu ƙarfin iko, masu faɗa a ji a duniya. Wannan yake nuna ma ƙasar Iran yanzu tana daga cikin ƙasashe masu ƙarfin iko kuma masu faɗa a ji, ko da kaki ko kaso. Wannan shine zancen gaskiya. A inda aka yi mai magana, ya ce to shi yana da wannan ra'ayin na son ganin ya haɗu da manya-manyan jagorori wanda ya zama na suna da ƙarfi, suna da ƙarfin faɗa a ji. Kuma mun gani tun a last year har ƙalubalantarsa an yi a Amurka akan wannan tsarin da yake. Ƙalubalantar da aka mishi kuma shine wanda suke takara da shi lokacin da ake zaɓen 'yan majalisa na fidda gwani, ya fito ya ƙalubalance shi akan cewa shi Trump yana me yasa yake yawaita haɗuwa kuma yana son haɗuwa da waɗanda ba sa ƙaunar Amurka, ba sa son zama, ba sa kwata-kwata Amurka, ba sa kallonta a matsayin ƙadala ƙasa da sauransu. Wannan shi kuma yana ɗaukansa matsayin izza ce da ƙarfi ta ganin cewa shugabanni da yawa Amurka ba su iya haɗuwa da waɗannan mutanen ba, shi kuma ya haɗu da su. Misali, shugaban ƙasar China, kaga yana son haɗuwa da shugaban ƙasar North Korea, yana ga sunan. In ka lura to duk abubuwa kuma in ka tsaya ka fuskanta daidai, yana yawaita ziyartar shugaban ƙasar Russia, yana son su ringa haɗuwa da sauransu. So Trump yana so ya amfani da wannan ne domin ya nuna like shi wani ne na musamman a ƙasar Amurka, wanda shugabannin Amurka da yawa ba su samu wannan damar ba, shi kuma ya samu. Yanzu yana magana babban burinsa shine ya ga ya haɗu da Mujtafa Ayatollah Khomeini. Yana ganin shi ya sa ya ce yana da sa rai kuma insha Allah nan ba da jimawa ba duniya za ta gan shi tare da Mujtafa. Amma ku ya kuke gani? Shin ƙasar Iran za ta amince da Trump ya haɗu da Mujtafa ko kuma a'a? A nawa tunanin, a tawa fahimtar, ni zan ce a'a, saboda ƙasar Iran kwata-kwata ba su ɗauki Trump mutum ba da har za su haɗu da shi. Wannan shine zancen gaskiya. In dai ba wani abu, wani sauyi aka samu mai ƙarfi ba, wani sauyi mai ƙarfi, ba wani abu da zai haɗa Trump da Mujtafa, saboda idan ka lura su suna da wani ƙarfi, ƙasar Iran na da wani tsari, tsaftataccen tsari, wanda su suna muhimmanta shugabanninsu fiye da komai. Sannan shugabannin su kuma suna muhimmanta 'yan ƙasarsu, 'yan ƙasarsu sama da komai. Wannan dalilin ne yasa aka samu haɗin kai tsakani. Kowa yana muhimmanta wani, kowa ya san darajar wani. To idan har aka samu kana da ganin daraja na, ina ganin darajanka, za a yi rayuwa cikin jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan dalilin ne yasa nake tunanin gaskiya Trump wannan burin nasa da yake matuƙar kwaɗayi, wannan buƙatar tasa ba lallai ta samu ba, saboda Mujtafa ya fi ƙarfin Donald Trump right now halin da ake ciki. Kuna gani ko mahaifinsa, shugabanni da yawa a ƙasar Iran sun nuna cewa Trump bai isa ko waya fa, waya wannan bai isa yayi waya da Ayatollah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya jaddada shahadarsa, waya wannan bai isa yayi da shi ba, ina ga ɗansa da ya fi sa izza. Idan kuka kalla, ɗansa ya fi sa izza yanzu fa. Wallahi Mujtafa ya fi Ayatullahi izza, ya fi ƙarfin iko da sauransu na faɗa da yanke hukunci, saboda shi wancan idan ka kalla very calm person ne, kuma yana son zaman lafiya. Yana daga cikin mutanen da suka hana a yi makamin nukiliya a ƙasar Iran har yanzu, yana daga ciki. Wannan makaman da suke yi, suna so su yi wanda zai yi tafiyan 5,000 ma yake tambayan su me za su yi da shi, me za su yi da shi, ina za su kai hari da shi, kaza kaza, yana hana su. Wannan kuma fa, wannan shine zancen gaskiya. Ubangiji Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da bakakin munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya samu dace.
So far, a labarin da dumi sa, ƙasar Amurka ta fidda wasu sabbin rahotannin cewa ta kai wasu jerin hare-hare zuwa tsibirin Qeshm da ke ƙasar Iran. Me ya bayyana zuwa yanzu? A cewar dakarun rundunar CENTCOM na ƙasar Amurka masu gabatar da ayyukansu a yankin Gabas Tsakiya, sun kai waɗannan jerin hare-hare ne a matsayin kariyar kai bisa abin da ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta ga waɗansu abubuwa da ke barazana ga dakarunta da kuma kasancewar zaman lafiyar ƙawayenta a wannan yanki. Rahotanni sun bayyana cewa tsibirin Qeshm ya kasance guri ne mai matuƙar mahimmanci, musamman ga fannin ƙasar Iran. Kasancewar tsibirin yana kusa da yankin mashigar ruwa mai matuƙar tasiri ta Hormuz. Kasancewar kusancinsa da tsibirin Hormuz, hanyar ruwa mafi tasiri a yankin gurin zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki zuwa sassan kasuwannin duniya. A gefe guda kuma, Iran ta bayyana cewa duk wani hari a iyakokinta ba zai hana ta kare kanta da kuma cikakken ikon kasancewar ƙasar a matsayin dunkulalliya ba. Masu lura da al'amuran tsaro a yankin sun bayyana cewa wannan al'amari fa na iya yiwuwa ya ƙara rura wutar rikicin da yake gudana.
Matuƙar ɓangarorin da ke cikin wannan rikici ba su mai da hankali gurin komawa kan teburi domin warware matsalolin da suke tattare da wannan rikici a tsakaninsu ba. Sai dai babban abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan sabon mataki zai ƙara taimakawa gurin tsananta wannan rikici, ko ko za a samu hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen al'amarin cikin gaggawa? Ka bayyana ra'ayinka.
Nasarar minallahi, alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a ku ce alhamdulillah. Rundunar sojoji na ƙasar Iran mata, wato jami'an IRGC, sun kai wa wani sansanin sojojin Amurka da yake Kuwait da Bahrain mummunan hare-hare. Sun kai musu muggan hare-hare, sun rikirkita su. Sun yanzu haka ana maganar dan military base da ya rage wa Amurka, ƙasar Iran tana ƙoƙarin sai ta tashe su gaba ɗaya. Dalili shine kuma ƙasar Iran ta riga ta faɗa musu da cewa duk abin da aka mata za ta ninka shi yanzu. Duk aka kuskura aka ƙara kai mata hari, za a yi da na sanin harin da aka kai mata. Amurka bata je ba, ta yi kunnen uwan shegu, ta tashi ta tafi, ta je jami'an Iran za su fita da mai, sai ƙasar Iran ta yi amfani, ƙasar Amurka ta yi amfani jirginta ta kai wa wannan jiragen tankokin man hare-hare. Wannan dalilin ne yasa ƙasar Amurka, ƙasar Iran ta ɗauki mummunan mataki ga Kuwait da Bahrain, ta kai musu mummunan hare-hare a sansanin sojoji wanda yake mallakin Amurka da Isra'ila a Kuwait da Bahrain. Wannan shine maganan gaskiya. Dama Iran ta faɗa, ta ce ko beranta yanzu aka ƙara kashe, wato martanin za ta mayar ko kare ba zai ci ba, ba wanda zai gane martanin za ta ringa mayarwa. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da muggan munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Menene ra'ayinku akan harin da Iran ta kai a sansanin sojoji na Kuwait da Bahrain, wanda martani ne ta mayar akan abin da aka mata? Dama ta ce daga yanzu duk abin da aka yi mata a shirya wa karɓan ninkin ba ninkin. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana zaman lafiya duniya baki ɗaya.